Da tambayoyi waɗanda za a gabatar a cikin wato abin nan ɗinmu. An dai ji maudu'in namu shine magana akan bakance da ɗaukan alwashi wanda mutane suke yi cewa in Allah ya maka kaza kai ma za ka yi kaza, ko in ka samu kaza za ka yi kaza. To wannan kuma an ga cewa ba shi da kyau idan kana ta'allakanta shi da cewa sai ka samu kaza sannan kai ma za ka yi kaza. Idan kuwa kawai ka bar shi a buɗe, in Allah ya baka dama za ka yi, to kaga in dama ta samu kai shi kenan, in dama ba ta samu ba, dama baka riga ka yi alkawari ba, balle abin ya zo ya dame ka. To akwai assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannu, na lafiya?
Lafiya kalau malam, ina.
Wace ce daga ina?
Suna na Maryam daga nan Gwandu.
Gwandu?
Eh malam.
To Gwandun Abdullahi Gwandu.
Insha Allah.
To me ya faru kina jin mu?
To malam, ina saurare yanzu haka.
Eh.
Na ji bayanai kuma.
To.
Game da dokan alkawari da su.
Eh, da bakance ba?
Haka.
Eh, to kin ga yadda aka ce mutum ya daina ɗaukan bakance idan ya san ba zai cika ba.
Gaskiya
Ki ce na yi alkawari idan Allah ya bani kuɗi zan yi kaza, kuma in aka ba mutum kuɗin sai ka ga ya kasa yi.
Ya kasa cikawa kuma malam, muna ganin masu yin haka.
Eh, ke ba kya yi kenan?
Gaskiya ni dai ban taɓa ɗauka alkawari ba.
To kar ki ɗauka an kika san ba ki iya cika ba.
Insha Allah in dai zan yi samu.
Yawwa, to shi ke. Kika ce sunan ki ya?
Maryam Gwandu.
Ok, Maryam ko?
Eh.
To Maryam, mun gode.
To malam, Allah ya kare mu na.
To amin amin Maryam. To mun ji Maryam daga Gwandu ta ce lalle tana ganin waɗanda suke ɗaukan alwashi ko ba sa cikawa. Da haka take ba da shawara akan cewa da Allah a daina ɗaukan alwashin da aka san ba za a cika ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sanu alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya lau. Malam ne?
Eh, waye daga ina?
Wallahi malam, ina kallon shirin ku a Afirka TV ne na gwada namba.
To daga ina kake?
Daga Takai ne malam.
Ok, Takai tamu ta Kano?
Eh malam.
Eh, ya sunanka?
Suna na Sagir malam.
Malam Sagiru.
Sagir daga Durbinde ba, ai za ka san Durbinde kawai Takai.
A sosai na san Durbinde.
To malam, ai na ji daɗi.
To kaji ana magana akan masu ɗaukan alwashi da bakance su ce za su yi kaza, kuma ko in Allah ya musu kaza za su yi kaza, kuma in Allah ya musu abin sai su ƙi.
Gaskiya ne malam. To malam, mutumin da abun ai da lada in ka aikata shi ko malam?
Sosai kuwa.
Yawwa.
In ko baka aikata ba akwai laifi.
To gaskiya ne malam.
Yanzu misali ka ce kana noma ko kiwo kake yi?
Ina noma malam.
To sai ka ce idan Allah ya sa gona ta ta yi kyau, amfani na yi kyau, ban yi asarar komai ba, ni alkawari zan yi sadaka, na ɗau alwashi zan yi sadaka da buhu 2 na masara ko buhu 2 na dawa ko gero.
Na'am.
To da kuma Allah ya sa gonar ta yi kyau ta yi daɗi, kuma sai ka ce kai, buhu 2 anya bai yawa ba.
Na'am malam.
To a nan matsala take. Amma in ka ɗauko buhu 2n ka ba shi kenan.
To malam.
Eh, to shi kenan, to yayi kyau. To Malam Sagiru daga Takai Kano shine yayi bayani cewa lalle a dinga kiyaye alwashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wace ce daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Aisha ce daga Maiduguri.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah.
To kina ji yau ana magana akan masu ɗaukan alwashi da alkawari da bakance cewa in Allah ya ba su kuɗi za su yi kaza, ko in Allah ya ba su mulki za su yi kaza, ko in ya ba su ilimi, ko in ya ba su lafiya.
Eh.
To me za ki me kike?
To ni na taɓa yi, amma malam nawa ni ban faɗa wa kowa ba, a cikin zuciya na na yi niyyar abin. Kuma da Allah ya bani abin kuma na yi abin da ya kamata.
A to shikenan. To me kamar me misali?
Na yi alkawari zan yi wani kyauta ne ma masallaci, zan ba da wani abu ma masallaci kuma, amma ban gaya wa kowa ba, a zuciya na na yi abin.
Eh, kuma da Allah ya hore miki.
Kuma sai na yi abin.
To haka, to kin ga haka ake. To abin nan da kika yi Aisha shi ake so, kayi niyyar alheri baka gaya wa kowa ba, kuma da Allah ya baka dama tsakaninka da Allah sai ka cika.
Eh.
To hakan da kika kin kyauta.
To na gode.
Eh, to masha Allah. To mun ji Aisha daga Maiduguri ta.
Ta yi alwashi a zuciyarta, bata gaya wa kowa ba, cewa in Allah ya hore mata za ta ba da wata gudunmawa a masallaci. Kuma da Allah Ta'ala ya hore mata ɗin, sai kuma ta ba da gudunmawar. To wannan abu da ta yi kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, wanda ana son haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Aisha ce daga Jigawa.
Aisha daga Jigawa.
Eh.
To Aisha, kin ji yau muna tattaunawa akan masu ɗaukan alwashi ko a bakance. Misali mutum ba shi da lafiya ya ce, Allah in ka bani lafiya ne alkawari zan yi azumin wata guda, ko in na ci jarabawa, ko in na yi aure da wuri, ko in muka zauna lafiya da mijina, ko in na haihu lafiya.
Eh, haka ne malam, ni dai ba wannan ne ba.
To kuma idan Allah ya cika wa mutum burin Eh, wanne kika yi ke?
Eh. Ina so ne ina tashi sallar dare.
Eh.
To sai irin na ce in dai in na tashi sallar dare daga nan zuwa kamar a ce ƙarshen Disamba.
Eh.
In ban tashi ba kai kamar zan yi azumi guda 10. To na daɗe ina yin abun, kuma irin abun yana taimaka na saboda ko ina bacci da cikin dare.
In kika ji wannan, in kika tuno cewa akwai azumi 10 a kanki in baki tashi ba, sai ya zaburar da ke.
In na tashi irin ko kiwa in na tuna na ce zan yi azumin nan, eh, sai in tashi.
Eh. To kin ga irin naki, irin wannan bakancen da kika yi, kina ji Aisha?
Eh, to na yi kusan shekara 2 ina haka. Eh. Eh.
Irin wannan bakancen da kika yi irinsa ake so.
Eh.
Abin da zai ziga ka ka bauta Allah, biki ce sai Allah ya miki kaza sannan zaki ba. Kin yi bakance ne don ki samu ƙarfin gwiwar da zaki dinga tashi da daddare kina ibada.
Eh. Eh, haka ne.
Eh, to cikin nau'in bakance da muka faɗa guda shida.
To malam, na yi kusan shekara 2 ina hakan kuma yana yi, to kwanan nan
Amma in kika kin kusa gajiya, sai ki cire bakancen.
eh. Eh, to ni ban cire ba saboda irin na ɗan yi shekara 2 ina yi kuma abin yana tafiya daidai. Sai kwanan nan na ɗan yi mura, na sha maganin mura, irin bacci dai ban samu na tashi ba. To shine dai nake ta tunani dole sai na yi azumin ko tun da na riga na yi alkawari kuma.
Eh. Ai kin ce larura ce ta sa kika kasa tashi.
Eh, larura ce ta sa na kasa tashi.
To ai kin ga larura kuma wannan ai dole da akwai ta a cikin komai ma. Da da gangan kika ƙi tashi ne shine, amma tunda akwai larura, ai larura ba ta cikin wannan.
Ok, eh. Eh, haka ne.
To masha Allah.
To shine daman malam tambayan da zan yi, ya zama dole ne ko kuma?
To Allah ya taimaka. A'a, ba zai zama dole ba, kin zama waliya kenan Aisha, kina tashi da daddare kina ta ibada. Allah sa dai lahira kike roƙo. Ba ko mallake miji ko kwarar kaza ko abin duniya ke ta roƙo ba ki.
Malam, ni ba ni da aure dai, ana addu'a ne dai, addu'o'i dai duniyar dai da lahiran gaba ɗaya.
Addu'a Allah ya kawo miji na ƙwarai. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan kenan.
Da sanata.
Allah ya kawo duniya mai kyau, kawo lahira mai kyau. Kuma ya kawo miji, ya kawo miji na ƙwarai.
Amin malam, kuma Allah ya kawo miji na gari.
Kuma Allah ya sa ke ma ta ƙwarai ce, Allah kuma ya kawo miki miji na ƙwarai.
Amin ya Allah malam, na gode sosai, na gode.
To masha Allah, to yayi kyau. To mun ji Aisha daga Jigawa wacce take kwana tana sallah amma kuma tana neman Allah ya bata miji na ƙwarai. Insha Allah Allah zai amsa wannan addu'a nata ya bata miji na ƙwarai ya kuma bata abin da take buri duniya da lahira. Kuma Allah ya sa ko an yi auren Aisha ki ci gaba da ibada, kai zama ibada gaya ta kawai da an samu mijin sai kuma a dawo a koma kalle-kalle da rashin sallah din. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga barka da warhaka.
Sannu, kana lafiya, wane ne?
Lafiya lau, Jibrin ne daga Zaria. Amma ina ganin wannan program din ba yanzu ake yi ba ko?
A'a. A ba Malam Jibrin. Ka gan mu ga mu muna magana da kai ka ce ba yanzu ake ba, to a ina ka ji mu, to ina ka ji mu maganar mu?
Ina TV ne yanzu ina kallo ai.
A'a, ai ka san da yake Zaria ta kusa shiga Kano, Kano ta kusa shiga Zaria, ina jin sisa ka ɗauka ko.
Su yayi manya ba mu ba ne manya din.
Eh, ku ne manya, Allah ya ja zamanin ku.
Amma amin.
Eh, me yanzu kana tambaya ne akan bakance muke magana akai yau.
Eh, haka ne, Allah gafarta malam.
Eh, ka san wasu sukan yi alkawari.
To bari to malam, bari in faɗa ainihin full sunana.
To faɗi full sunanka.
Sunana Jibrin Shehu Kwangila Zaria gidan Fulani, sarkin yaƙin mabuga waya taron da Zazzau da ke Zaria, sabon garin local government.
Masha. To wannan addu'a ba zai rubutu ba, amma dai na sa Jibrin Zaria.
Yawa, to yayi daidai, Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi, kuma ina jin program ɗinka, wallahi malam ina jin daɗi sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin amin. To alhamdulillah, mun gode Jibril.
To malam, ci gaba da mu tambayoyin da za ka yi.
Tambayar da zan ma shine, ka san wani zai ce shi ya yi alkawari idan Allah ya bashi kuɗi
Eh.
Zai dinga kyauta. Ko kuma in ya ga wani yana da kuɗi baya kyauta, sai ya dinga cewa ai da ni ne mai kuɗin nan da an ga kyauta.
Gaskiya ne.
Ko da ni ne malamin nan da an ga wa'azi da karantarwa da faɗar gaskiya.
Haka ne.
Ko da ni ne gwamnan nan da jama'a sun ji daɗi.
Gaskiya.
Don Allah ya tashi jarabtar sai ga ya mai da shi gwamnan, ko ya bashi kuɗin, ko ya bashi ilimin, kuma sai ga shi ma kuma ya kauce.
Haka ne malam.
To shine, to wace shawara zaka ba masu irin wannan? Mutum ya shiru kawai shi yafi, ya shiru har sai Allah ya bashin a gani.
Ni shawaran da zan ba masu irin wannan, kullum idan mutum ya sallah ya dinga roƙo Allah ya, kamar yadda ka ce rabbana atina fid dunya hasana, to mutum ya dinga roƙo in Allah ya bashi ya riƙa sa abun alkhairi a zuciyar shi, in Allah ya zai. Saboda idan mutum yana zai to yayin da Allah ya bashi, kila dama ta iya yiwuwa yana jiran ne ya samu. In ya samu kuma Idan kana roƙon Allah, Allah ya bani dukiya mai albarka wanda zan yi taimako, kana roƙon Allah, to in Allah ya idan Allah ya baka, sai Allah ya baka ikon
sai ya kasa yi. yadda za ka taimakawa.
Idan kana kururuwa kana za ka yi, za ka yi, to fa in ba wani ikon Allah ba,
in an samu sai a ƙi.
To fa ba za ka samu ba, za ka samu ikon yi ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya mu gyara. Gurin Shehu Kwangila Zariya gidan Fulani, Allah sa.
To mun gode, mun gode. Jibrin Shehu Zaria Kwangila wane ne duka da ya faɗa abubuwa da yawa, amma dai mun samu Jibrin Zaria shi zai fi sauƙin faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye daga ina? Wa alaikum salam. Waye daga ina? Ka kalle mu ta nan ta cikin waya za mu magana da kai. Yana kallon talabishin kuma sautin tsakanin na talabishin ɗin da na waya yana da nisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lafiya lau, wace ce daga ina?
Kuna magana da Hawwa'u ne daga Jos.
Hawwa'u.
Eh, daga Jos.
To kina lafiya Hawwa'u?
Malam, lafiya kalau.
To kina ji muna magana akan masu cin alwashi da bakance da ɗaukan alƙawura da tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane, ko su ce za su yi wani nau'in ibada kuma da ƙarshe su kasa. To ya ke wani iri kika yi a ciki?
Malam, ni ban yi ba, amma akwai wanda ta ce mata tambaya ne a kai.
To.
Ta ci alwashin yin azumi idan Allah ya ba yarta miji ta yi aure. To kuma Allah ya sa mijin an yi aure. Za ta yi, aka ce wai ba sai ta yi ba, sai ta yi istighfari.
In ji waye? Sai ta yi. Bayan Allah ya cika mata alƙawarinta sai ta ki cika nasa?
Eh, lokacin wai ba ta da lafiya ne ba ta
Ta a yanzu ta warke sai ta yi. Ko mutuwa ta sai an mata wannan azumin tunda ta ɗau alƙawari.
To shi kenan malam, insha Allah za a faɗa mata.
Ta ce wa Allah ya kawo mata ya za ta yi. Shi da ake gudun kai hakan. Ƙara kawai ki ɗaga hannu, Allah ka kawo ‘yata ya. Amma yanzu kin ce in Allah ya miki kaza za ki yi, shi yayi nasa ke kin ƙi.
Eh, to shi kenan malam, insha Allah.
To shikenan, to shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau wace ce daga ina?
Sunana Aisha daga Katsina.
Aisha, kina lafiya?
Kalau malam.
Alhamdulillahi. Kina ji muna gabatar da shirin addini da rayuwa, muna magana akan masu ɗaukan alkawari da bakance ba sa cikawa.
Kwarai malam, ai ni mai sauraron shirye-shiryen ka a ko da yaushe.
Eh, to me zaki ce?
Eh to malam, akwai wani abin ga ni ga na taɓa yin.
Kin taɓa ɗaukan albashi?
Wani aiki.
Ok, kina neman aiki kika ce in Allah ya baki aikin zaki.
Ina neman wani aiki.
Eh.
Na ce to in Allah ya sa na nasara aikin. In Allah ya na samu zan yi azumi.
To sai aka samu ɗin kuma.
To amma gaskiya malam ni ban samu ba.
A in baki samu ba shikenan, dama ca kika sai kin samu zaki. Tunda baki samu ba kin ga
Dama alƙawarin na ce insha Allah in Allah ya yarda, in dai Allah ya sa ni wannan nasarar na samu wannan aikin, Allah ya yarda zan yi azumi.
Kuma he baki samu ba.
To Malam, ban samu ba.
Kuma sai biki azumin ba.
Zan yi azumin ko ba zan yi ba?
A ba za ki ba ai, tunda ai kin sa sharaɗi. Wannan shi muka kira nazarin mu'allaq. Kin rataya shi da sharaɗi cewa sai an miki kaza za ki kaza. Shine ba a son irin wannan bakancan, amma in kin yi dole ki cika. Wanda ake so kawai ki ce na yi alkawari kawai zan yi azumi saboda Allah, ba tare da sai Allah ya miki wani abu ba. Yanzu ba za ki cika ba tunda sharaɗin bai cika ba.
To shi kenan malam.
To yayi kyau. To mun ji Aisha daga Katsina waje ta ɗau alwashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Zainab ce daga Kacako.
Zainab.
Na'am malam, an wuni lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, kina lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To kin ji muna magana akan masu ɗaukan alkawari da alwashi cewa in Allah ya musu kaza za su yi kaza. Kina cikin su?
Eh, to gaskiya ni malam rantsuwa na taɓa yi.
Rantsuwa?
Eh, rantsuwa na taɓa yi.
Me kika ce a rantsuwar?
Akwai mai gidan yana gina gida, yake zai haɗe ni da abokiyar zamana.
A gidan.
Kuma tsakanin da Allah, yawwa, tsakanin da Allah matan nan tasu tana da tsokana, ni kuma in dai za mu zauna lafiya.
Ke kuma kina da faɗa.
Muddin ba zai tsokane ni ba. Muddin bai tsokane ni ba, wallahi sai mu shekaran akalla na shekara wajen 20 a ƙasar ku.
Ke in an tsokane ki a nan matsala take, amma ba tsokane ki ba za a zauna lafiya.
To yawwa, to shi kuma matar ta fahimta.
Ita kuma ɗaya matar tana da tsokana.
Eh. Yawwa, ni kuma na da yara da yawa malam, na je na muka zauna kusa da ita, komai zai iya faruwa. Ni kuma ba ta tarbiyyar ƴaƴana na
To ya aka yi da kika yi rantsuwa, kika ce me a rantsuwar?
Ni na ce wallahi in dai ya ce sai na koma wancan gidan mun zauna tare da matarsa ne, to ni gwara mu haƙura don na kula da tarbiyyar ƴaƴana, na zauna a gidan da
Wai ki haƙura da zama a tsohon gidan ko ki haƙura da auren?
Na haƙura da auren mun gidan na kula da tarbiyyar ƴaƴana, amma kuma shi kuma ya dage wannan gida dai haka yake so.
Uzu billahi, aba, To a ƙarshe ya aka yi?
To gaskiya har yanzu dai ba a gama gini wannan gida ba, shi kuma yana kan a wannan alƙawari nasa na mu koma wannan gida. To shi ne malam.
To ni in baki shawara?
Yawwa, shi ne malam tambaya ta.
Shawarar da zan baki, in ya ce ku zo ku zaunan, ki koma ki zaunan, amma ki gaya masa sharaɗinki.
To malam.
Cewa ya ja kunnen matarsa mai tsokana.
To.
Amma yanzu sai ki azumi, sai ki ciyar da miskini 10, ko in ba za ki iya ba sai ki azumi 3.
To shi kenan, Allah ya
Eh, ki koma din yafi Zainab. Eh.
To shi kenan malam, na gode.
To yayi kyau. Zainab an ja daga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wace ce?
Khadija ce daga Kano.
Khadija.
Na'am.
Ina lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To kin ji yau muna magana akan ɗaukan alwashi da kuma alkawari da mutum zai tsakaninsa da Allah, zai yi wani nau'i na ibada, ko ya ce sai an masa kaza, ko kuma haka kawai dai ya ce kai ni kwa ne alkawarin Allah ya bani kaza zan yi kaza.
Tabbas.
To ke wanne kika yi a ciki?
Na ɗau alƙawari akan ina son zan sanar da jarabawa wajen in Allah ya ban sa'a na ce insha Allah zan azumi, kuma idan Allah ya ban miji na gari azumin Annabi da Alƙur'ani zan yi azumi.
Guda nawa azumin kika ce?
Na ɗora ta a kaina.
Nawa ne azumin da kika ɗauka?
Na?
Eh, guda nawa kika ɗauka azumin?
Guda biyu, idan na yi jarabawa na ci da kuma idan Allah ya bani miji.
Ƙwaya biyu kenan azumin. Na farko in kin ci jaraba JAMB ko? Na biyu kuma idan Allah ya baki miji na ƙwarai kika yi aure.
Eh, idan Eh, tabbas.
To yanzu kin ci jaraba JAMB ɗin?
A'a, ban yi ba, dai ina son zan sake idan an shiga 2022.
To shikenan, muna fata Allah ya cika miki burinki na alheri.
Amin ya Allah. Kuma malam ina da tambaya.
To.
Mutum zai iya idan yana da wasu buri wani buƙata ya azumi ya tawassali da wannan azumin da ne Allah buƙata?
To ya fi ma Maimakon ka ce sai an maka za ka yi ƙara ka yi ibada kai sai kai tawassalin da ita.
Eh, tabbas.
Eh, in kika zo shan ruwa sai ki ɗaga hannu ki addu'a.
Tabbas haka.
Tunda kin ga ana amsa addu'a mutum a lokacin shan ruwa da lokacin da yake da azumi.
Eh, an ce kaɗo da ungwati tabbas.
Yawwa, yana cin guraren da ake amsa addu'a idan mutum yana azumi ko ya zo shan ruwa ya ɗaga hannu ya gaya Allah cewa yana da buƙata iri kaza.
Tabbas.
To Allah ya biya buƙata ta alheri.
Amin da azumin Annabi da Alƙur'ani.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Ana magana da Zainab.
Zainab, ke ma sunanki Zainab, daga ina?
Daga Abuja.
To Zainab. Zainab.
Malam, ina yini?
Lafiya lau, Zainab.
Na'am.
Na ce kina ji, yau muna magana ne a cikin shirinmu akan ɗaukan alkawari da bakance, cewa idan Allah ya maka kaza za ka yi alheri. To yanzu me za ki ce game da wannan?
Eh.
In Allah ya biya.
Malam, misali in ce in Allah ya bani arziki, Allah ya hore mu, ina son na dinga taimaka ma jama'a, na dinga taimaka ma marayu. Kuma sai ya kasance ban samu ɗan ba, wasu kuma za su zo da lalurorin su haka. Sai ce kash, ba ni da shi, da na bada. Wasu kuma in musu alƙawarin. In ce su zo, ko kuma an ƙarshen wata in ta yi zan bada.
Kuma in kin yi alkawarin kina cikawa?
Eh, wasu na kan ba su, wasu kuma in ƙarshen wata ta zo babu halin.
To kina ji, bari in baki shawara, bari in baki shawara, Zainab. Ki daina ɗaukan alkawari. Ki ce kawai mutum Allah ya sa na samu dama kawai shikenan, in akwai dama shikenan. Kar ki dinga ɗan yin alkawari, saboda wata ran za ka yi alkawari, shi mutum zai ga yanzu kamar ma bashi yake bin ka. Ƙara kawai ki ce ku dawo lokaci kaza, in Allah ya sa an samu, ba ku ba a samu ba ku yi haƙuri. Kin ga ba wanda zai ce kin masa alkawari. Amma in kai wa mutum alkawari, shi yanzu kusan ma bashi yake bin ka. To kin ga ke da kika yi niyyar alheri kuma kin mai da shi wajibi a kanki, kuma in biki ba kuma Allah ya kama ki da laifi. To ƙara ka ba abin a buɗe kawai, in akwai ka ba mutum, in babu ka ba shi haƙuri. To mun ji Zainab daga Abuja da take. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wace ce daga ina? To yanzu assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, sannu, wace ce daga ina?
Daga Gombe.
Wace ce?
Abubakar, zo ka ji, daga Gombe ne.
Eh, wace ce daga Gomben?
Aishatu ne, malam.
Okay.
Aishatu ne, malam.
Aishatu ne?
Aishatu ne.
Eh, lalle daga Gombe kike. Ne kace Aishatu ne daga Gombe kike. To
Aishatu, Aishatu daga Gombe.
To kina ji, Aishatu?
Eh, Aishatu.
To kina ji na?
Eh.
Na ce muna magana akan cika alkawari da kuma cika alwashi idan mutum ya ɗauka.
Eh, ina ji, malam.
To me zaki ce?
Abin da zan ce, malam, shine dai Allah ya saka muku da gidan aljanna akan dukkan tunatarwar da kuke mana.
Amin, amin, Hajiya Aishatu.
Sannan kuma wani ilimin ba ma samu sai a irin haka program din, mutum ya san shi, ya san hukuncin shi, malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To shine ni dai ra'ayina game da bakance shine, malam, kada mutum ya ɗauki alkawarin kawai.
Gaskiya ne, gaskiya. Kawai Allah ya bashi dama yayi kawai.
Eh, mutum kawai in Allah ya bashi dama ya yi, malam.
Gaskiya yafi wannan shawarar taki.
Wanda ya san mahimmancin alkawari, in ya ɗauka bai samu ba, kai kanka da kai alkawarin, malam, zai da maka damuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 amin. Amin.
Allah ya sa hanyar tsiran ku ne da mu
Amin ya rabbal alamin, amin, amin. Amin.
Allah ya raya zuriya, ya raya mana dukkan 'ya'yanmu, ya sa su da mana farin ciki a rayuwarmu.
Amin, to mun gode gaba ɗaya. Amin. Amin.
Allah ya ji kan mahaifanmu.
Amin. Amin, amin, mun gode.
Allah ya yawa.
To ke ma duk Allah biya miki bukatunki na alheri baki ɗaya. To wannan Aishatu ne a 'yar Gombe, ta yi maganganu masu kyau, masu amfani, kuma daga jawabin da ta za mu rufe wannan program. Sai dai kamar yadda ake gani, yau mun samu kira daga gurare daban-daban. Akwai Maryam wacce ta fara kiran mu daga Gwandu, Kebbi State.
Sannan akwai Sagir wanda ya kira mu daga Takai Kano. Akwai Aisha wacce ta kira mu daga Maiduguri. Akwai kuma wata Aisha ta kira mu daga Jigawa. Akwai Jibrin da ya kira mu daga Zaria. Akwai Hawwa'u da ta kira mu daga Jos. Akwai Aisha da ta kira daga Katsina. Akwai Zainab da ta kira daga Kachako. Akwai Khadija da ta kira daga Kano. Akwai wata Zainab da ta kira daga Abuja. Sai ta ƙarshe ta ce Aisha da ta kirawo mu daga Gombe. Duka dai suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa da addu'o'i da kuma tambayoyi akan wannan shiri na yau wanda muka yi masa taken bakance da alwashi da hukunce-hukuncensa a musulunci. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye dokoki da umarni na Allah. Allah kuma ya ba ƙasarmu lafiya, ya ba ta zaman lafiya, fitintunu da tashin hankali da rigingimu da kashe-kashe da bala'o'i duka Allah ya yaye. Allah ya kawo mana arziki da zaman lafiya da haɓakarsa a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi da maƙotanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Inda ka ji an ce Aishatu ne maimakon Aishatu ce, ta wannan lalle Fulani ne.